Gaɗan Bichi ga kuma Ganduje.
Gandujiya ta daɗa tumbatsa.
Rabi'u Suleiman ya fita to motar Alfa sai ta faɗi. Rabi'u Suleiman ya fita to motar Alfa sai ta faɗi.
Rabi'u Suleiman, yau munai maka barka.
Maza maganin maza.
Motar Alfa ba ta ɓare da kai ba barka.
Rabi'u ɗan Suleiman na Ganduje.
Bana ingarma ya ƙauracewa kaska.
Maza maganin maza.
Ana morar ka, ana kushe kwazanka.
Rabi'u ɗan Suleiman na Ganduje.
To ka bar su, yanzu za su san ranar ka.
Maza maganin maza.
Gandujiya da Amina uwar albarka.
Rabi'u ɗan Suleiman na Ganduje.
Baba Ganduje ya ce mu fito tarbarka.
Maza maganin maza.
Fage na siyasa.
Barkanmu da haɗuwa a cikin wata ganawa ta musamman da tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, Injiniya Rabi'u Sulaiman Bichi, wanda a cikin tattaunawar ya taɓa batutuwa na siyasa da irin ci gaban da gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yake samarwa. A yayin ganawar, mun tambaye shi meye dalilin da ya sa ka tsallake Kwankwasiyya ka koma Gandujiyya, sai ya ce wannan tarihi ne tun daga 1994.
Ga wanda suka san mu sun san muna tare da Abdullahi Umar Ganduje tun shekarar 1994. Mun yaki tare da shi a FCDA, kuma mun zama na girmama juna da mutuntawa, kuma ya ɗauke ni a matsayin ƙane ɗan uwa. Allah ya kawo mu lokacin da aka zo aka kafa gwamnati ƙarƙashin jagora na lokacin mu Rabi'u Musa Kwankwaso, inda aka gwamnatin farko, shi yana deputy gwamna, shi kuma mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamna. A lokacin ma kusancin mu da mai girma gwamna na yanzu, wato lokacin na deputy gwamna, kowa ya san shi. Haka muka zo muka bar gwamnati 2003. A lokacin ma muna Abuja tare, mun ci gaba da girmama juna da kuma tafiya tare. Aka dawo 2007 da har zuwa 2011, inda ya zama mataimakin gwamna karo na biyu. Wani 2007 ne zuwa 2011 mun yi Kwankwasiya, kuma da shi aka yi wannan tafiya ta Kwankwasiya ta wannan lokaci. Aka zo 2011 zuwa 2015, mutane ma suka kula akwai lokacin da mai girma gwamna a lokacin suka tafi abin da ake cewa retreat, ya ce ya ban mana Kano da ni da deputy gwamna mu tabbatar mun kwashe masa shara, mun abubuwa da kafin ya dawo. To kaga duk wani yana nuna kusanci na da shi gwamna da kuma mataimakinsa, musamman shi deputy gwamna. A 2015 Allah Ubangiji ya sa mai girma deputy gwamna, lokacin gwamna na yanzu, aka tsaye da shi dan takara a duk faɗin jihar Kano. Ni ne na farko wanda na fito da al'ummar karamar hukumar Bichi, muka yi masa murna, muka kuma ce Allah Ubangiji ya taya, Allah Ubangiji ya riƙa masa. Sai da gwamnati, sai da mutanen Bichi muka zo ƙarƙashin tafiyar mu, kowa sannan ya fara zuwa ya masa wannan murna. Sannan abu na biyu kuma muka yi gwamnati, muka yi shekara ɗaya da shi muna gwamnati. Sha'anin siyasa kullum tafiya siyasa tana da abubuwa loko-loko iri-iri. A wancan lokacin an samu tsari na shugabanci da kuma tsari na ce shugabanci, akwai maganar shugabancin ƙasa da kuma na buƙatar shugabancin ƙasa, ya sa tafiyar ta rabu. Amma da aka yi zaɓe na jindin Najeriya, daga shugaban ƙasa sai shi, su ne suka ce sun yafe duk wanda ya takara da su, kuma suna kiran duk wani ɗan kishin ƙasa, duk wani wanda yake son ci gaban al'umma, musamman shi gwamna da ya ce duk wanda yake so Kano ta ci gaba, yana kira da ya zo ya ba da gudunmawa a ci da Kano da mutanen Kano gaba. To na dan faɗi wannan ne saboda wannan abin da ƙarshe muhallin shahid din shine na san shi, kuma sannan ya ce duk wani wanda yake ɗan kishin ƙasa kuma ɗan kishin jihar Kano ya zo ya ba shi gudunmawa domin ci gaban jihar Kano da al'ummar jihar Kano. To na ɗaya na san shi ɓangaren aiki, na san tunaninsa, na san hangen nesansa. Na biyu kuma tun da ya ce a zo a tiya, ma ga cewa idan ba mu ansa wannan kira ba, kamar ba mu yi wa kanmu mu mutanen jihar Kano adalci ba, domin duk wani ɗan siyasa in dai na gari ne, in dai na gaske ne, to a duk lokacin kuma da aka buƙaci ka zo ka ba da gudunmawa, to in dai dan mutane kake ba dan kanka ba, ba dan son zuciyarka ba, to sai ka aje abin da za a ce a dawa kuma ka zo ka ba da irin gudunmawa irin taka.
Shin ka gamsu da gwamnatin ta Ganduje zuwa yanzu? Sai ya ce ƙwarai kuwa.
Kwarai kuwa na gamsu, domin in ka kula shi ayyukan da yake yi ayyuka ne wanda suke masu kwari, masu kyau, masu ɗorewa kuma masu tushe. Ina ce masu tushe, za ka ga duk aikin da yake yi yana ɗaure shi da doka, kuma abu ne wanda aka fara shi Allah da inda ba san rai ba da kuma wani abu, to abu ne wanda za ta ɗora a kansa yana kawo jihar Kano ci gaba. Zan baka misali kamar ilimi. Yanzu ya kirkiro ko kuma ce ya yi doka kan ilimi kyauta kuma dole. Waccan gwamnatin mata mai girma gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ta so ta yi haka, amma kuma ba a kai karin ba, tsaya aka ɗauke shi dala-dala irin haka ba. Amma yanzu kaga dai ba wani abu ba, an masa doka an ɗaure shi, kuma duk wani wanda ke da hannu a education a jihar Kano, ilimi, ɓangaren ilimi kenan, an jawo cikin harkar, ya ba da gudunmawa, kuma yana da wani mataki da wata rawa da zai taka domin ilimi ya fara inganta, ya fara ɗorewa a jihar Kano. Sannan na biyu, in ka kula irin ɓangaren abubuwan samar da more rayuwa, za ka ga ayyukan fili da aka yi kamar a cikin birni. Mai girma gwamna ya yi gadoji na sama da na ƙasa da na ƙarƙashin ƙasa. Akwai wacce ma ta haɗa guda ukun gaba ɗaya, irin da ta farko kenan zaka ce a Najeriya ko a arewacin Najeriya, gadan nan ta junction ɗin Zoo Road. Kaga ita tana da benen, tana da tsakiya, kuma tana da ƙarƙashin ƙasa duk a wuri ɗaya. Saboda haka ayyukansa da yake yana hango abin da zai ɗau lokaci, yana share wa mutane matsalolinsu. Sannan kuma mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai juriya, mutum ne kuma wanda in ya ga abin da ya dace a al'umma, ya dace Kano ta samu, ya dace Kano ta samu ci gaba ta wannan fuskar, baya tsoro, baya shakka, zai yi shi. In ka gane yanzu alhamdulillah, in ba gane ba nan gaba za ka gane. Irin wannan shugabancin shi ake so, wanda zai sa mutane a hankali a hankali kowa ya fahimci cewa wannan shi ake nufi da mulki wanda yake kawo ci gaba mai dorewa.
Wasu da yawa na zargin gwamnatin ku ta cefanar da wasu wurare. Shin da gaske ne ko koyar fa ne irin na siyasa?
Da wannan zargi bai tabbata ba, kuma wannan ba yanzu ne lokacin magana a kansa ba.
To me za ka ce ga masu ganin cewa ka koma APC domin leƙen asiri? Cikin fara'a da raha, babu harara, Injiniya Rabi'u Sulaiman Bichi ya ce masu wannan tunanin sun makara.
To shi ma Gandujen sai ka ce leƙen asiri ya tafi, tunda ya tare muke da shi. Saboda haka wannan maganganu ne waɗanda a dan siya a muta a matsayin siyasa ba abin da ba za a iya faɗa ba. Amma dai a wannan decision da wato wannan hukunci da muka yanke na wancan tafiyar, da hukunci ne wanda sai da muka tsaya muka yi dogon nazari, kuma da abubuwan da suke ta faruwa da kuma tunaninmu akan al'ummar jihar Kano da jihar Kano. Mu abin da ya dame mu ci gaban jihar Kano, ci gaban al'ummar jihar Kano da kuma zaman lafiyar jihar Kano.
Nan tattaunawar mu ta zo ƙarshe tare da Injiniya Rabi'u Sulaiman Bichi, sai a tara wani lokaci. Sunana Bahijja Awwal Bichi daga nan BRTV, Bichi Radio and TV.
BRTV mun tattaro burin mu mu tallata gaskiya. BRTV mun tattaro burin mu mu tallata gaskiya.